Na fi ƙarfin talaka. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kuma Umar ya kalli Nur yayi mata wani murmushi tare da taɓe mata baki ya fice daga gidan. Nur tamkar an dasa ta haka ta tsaya tana bin bayan Umar da harara. Tabbas za ta yi maganin su daga shi har Husnar. Umar yana fita ya nufi gida don yau ya makara sosai da zuwa wajen dako. Yana tafe a ƙafa har ya ƙaraso gida. Sai dai yana zuwa ya samu jikin innar nasa yayi zafi sosai. Dama ya barta tana zazzaɓi. Hankalinsa sosai ya tashi, ya nufe ta yana ta salati. Ganin Amira tana hawaye, fitowa yayi domin nema wa kansa abin hawa don su kai ta asibitin. Da ƙyar ya samu aka sa ta a ciki suka nufi asibiti. Nur sai da ta je asibitin gwamnati har guda biyu, amma ko mai kama da Umar bata gani ba. Yankewa ta yi za ta je asibiti na ƙarshe, shi ma kuma na gwamnatin ne, don ta san ba su da halin zuwa asibitin kuɗi. Nufar wani asibitin ta yi na uku, kuma ta sa a ranta daga wannan ba za ta sake zuwa kowanne ba. Za ta koma gidansu don ganin ko zai dawo. 12 na rana a cikin asibiti ta yi wa Hajiya Rahina. Ofis ɗin Dr. Sadiya ta wuce kai tsaye. Tana shiga ta samu tana duba wata mata. Samun waje ta yi ta zauna tana cewa, "Sannu da ƙoƙari, Dakta." Dr. Sadiya ta dubi Hajiya Rahina, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Yauwa, matar manya, ke ce har kin iso?" Sunan da ake kiran Hajiya Rahina kenan tun tana budurwa. Bayan ta kammala duba marar lafiyar ta fita suka dubi juna. Dr. Sadiya ta ce, "Amma yau dai baki yi baccin nan naki na sabo ba." Hajiya Rahina ta kalli Dr. Sadiya sannan ta ce, "Wane bacci? To jiya ma da daddare wallahi ban yi bacci ba saboda tunanin Umar. A hakan ma ban zo da wuri ba. Kin san yau ni ce da kula da Alhaji. Sai da na sa aka gama gyara shi sannan aka bashi abinci na shirya na fito." Dr. Sadiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai kuna ƙoƙari. Duk da dai ba ke kanki kike masa ba." Hajiya Rahina ta taɓa baki sannan ta ce, "Ina da ƙuruciyata zan zauna ina aikin kula da naƙasasshe? Wallahi ba don kuɗi ba da tuni bana gidan Alhaji Bala. Saboda ba zai yiwu ba na ƙara rayuwata a bautar wanda ko motsi baya yi. Wallahi jiya tunda na haɗu da Umar nake cikin farin ciki, saboda na san lokacin da zan samu cikar burina ya zo." Dr. Sadiya ta kalli Hajiya Rahina ta ce, "Tabbas in har Umar ya yarda zai miki wannan aikin, to kin kusa zama ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a garin nan." Wani murmushi Hajiya Rahina ta yi tare da miƙewa tsaye, ta yi wani taku zuwa jikin windon ofis ɗin, sannan ta juyo tana duban Dr. Sadiya ta ce, "Ai tunda Allah ya sa na taimake sa, to tabbas shi ma sai ya taimake ni. Tun lokacin da na yi ido biyu da Umar, na ga tsantsar kama da Haidar tamkar 'yan biyu. Na san Allah ne ya turo min hanyar mallakar dukiyar Alhaji Bala cikin ruwan sanyi." Dr. Sadiya ta ce, "Tabbas kamar Haidar da Umar har ta ɓaci, sai dai kawai Haidar shi yana da haske, sannan fatarsa ta fi hutu." Hajiya Rahina ta ce, "Ai ba zan bayyana Umar yanzu ba, sai na tabbatar da jikinsa ya goge da gayu da kuma shiga irin ta Haidar da yanayin maganarsu. Ina so ko Hajiya Bilkin da ke iƙirarin ita ce ta haife sa, sai ta yadda da Umar shine Haidar." Dr. Sadiya ta ce, "To yanzu ya za a yi da Haidar ɗin, tunda kin ce yana ƙasar waje yanzu haka?" Hajiya Rahina ta ce, "Wannan ai abu mai sauƙi ne, tunda satin sa ɗaya da tafiya, kuma sati 2 zai yi. Na san nan da sati zai dawo a wajen ɗauko su hoda za ta yi aiki. Shikenan mun gama da wannan shafin. Kafin ya dawo hayyacinsa har mu dawo da shi gida. A lokacin Umar ya gama min aikina akan dukiyar Alhaji Bala. Kin ga kowa ya dawo komai ya zama a ƙarƙashin ikona. Kuma a lokacin na daɗe da barin ƙasar nan." Murmushi Dr. Sadiya ta yi sannan ta ce, "Ai kin ƙi 'yan kyau matar manya." Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, "Taso mu je in ga maman Umar ɗin." Umar yana zaune kusa da Inna sai hira yake mata, wanda rabi duk labarin taimakon da Hajiya Rahina ta yi musu ne. Inna tana ji tana murmushi don tana son ta ga farin ciki a koda yaushe a fuskar ɗan nata. Amira kuwa ta je gida za ta ɗauko musu kaya tare da shaidawa maƙotansu kar su ji su shirin yayi yawa.
Turo ƙofar ɗakin aka yi. Hajiya Rahina ce a gaba, sai Dr. Sadiya da ke bayanta suka shigo. Gaisawa suka yi tare da tambayar jikin Inna. Umar yana murmushi ya ce, da sauƙi sosai Hajiya, gashi ma muna hira. Dr. Sadiya ta ce, da kyau, haka ake so. In dai jiki ya ƙara sauƙi sosai, gobe ma za a iya sallamar ku. Umar ya ce, Allah ya kai mu. Mun gode sosai da kulawa. Ita ma Inna sosai ta yi godiya tare da yi musu addu'a. Hajiya Rahina ta kalli Umar ta ce, ina son magana da kai in ba za ka damu ba. Umar ya ce, ba damuwa Hajiya, ina jin ki. Dubansa ta yi, sannan ta dubi Inna, sai kuma ta miƙe daga kan kujerar da take tana cewa, to mama, Allah ya sa kaffara ne. Na wuce, sai Allah ya kai mu gobe. Inna ta amsa da Allah ya kai mu tare da sake mata godiya. Ficewa suka yi daga ɗakin. Nan Umar ya fahimci Hajiya Rahina a waje take so su yi magana. Duban innarsa yayi sannan ya ce, Inna, ina zuwa, za mu je mu yi magana yanzu zan dawo. Inna ta amsa da ba komai babana. Allah ya yi maka albarka, ya raba ka da dukkan wani sharrin masu sharri. Amsawa yayi da amin, sannan ya fice daga ɗakin ya bi bayan Hajiya Rahina da Dr. Sadiya. Dr. Sadiya ce ofis ɗinta ta shiga, yayin da Hajiya Rahina ta nufi wajen motarta. Shi ma Umar wajen motar ya bi ta. Nan suka jingina da jikin motar suna kallo gate ɗin shigowa cikin asibitin. Nur tana danno kan motarta ta yi karo da su Umar a jikin motar Hajiya Rahina. Ji ta yi ƙirjinta ya buga da sauri. Ai kuwa ta ja birki ba tare da ta isa inda ake adana motoci ba. Tunda ta shigo, Umar ya kafa motar da idanuwa, yana son tuno inda ya san motar. Sai dai kwata-kwata ya manta da motar Nur ce, kuma ko da yaushe in ya je gidan sai ya wanke ta. Maganar da Hajiya Rahina ta yi masa ita ce ta sa ya dawo daga tunanin inda ya san motar. Hajiya Rahina ta ce, ina son sanar maka aikin da zaka min, amma so nake sai mama ta ji sauƙi kun koma gida. Umar ya ce, babu damuwa Hajiya, insha Allahu kowane irin aiki ne, matuƙar bai fi ƙarfina ba, to zan yi miki shi. Murmushi Hajiya Rahina ta yi tana cewa, ba zai ma fi ƙarfinka ba Umar. Fata na dai duk lokacin da ka ji shi to ka amince min. Ni kuma na maka alƙawarin kulawa da innarka da ƙanwarka tare da kai kanka. Umar shi ma murmushin yayi yana cewa, kar ki damu, in dai zan iya, ni kuma na miki alƙawarin yi. Duk wannan maganar da su Umar suke akan idanun Nur, duk da ba jin me suke cewa tayi ba, amma yadda suke murmushi ya nuna mata magana suke mai daɗi. Wani abu ta ji ya tsaya mata a ƙirjinta. A hankali ta yi saurin kawar da kanta, tana jin tamkar ta fita ta jawo su su biyun ta hau dukansu. Murfin motar Hajiya Rahina ta buɗe, ta ɗauko wasu manyan ledoji ta ba wa Umar. Hannu biyu ya sa ya karɓa. Hajiya Rahina ta ce, kaya ne na siyo maka na sawa kai da su Inna da Amira, sai kuma sabulai da mayukan shafawa da kuma waya, saboda mu dinga magana ta waya ko ban zo ba. Godiya Umar ya shiga yi yana murmushi yake. Hajiya Rahina ta ce, bana son godiyar nan haka, komai na yi maka ai yi wa kai ne. Akwai layi a cikin wayar, za mu yi waya, ni yanzu tafiya zan yi. Godiya sosai Umar ya yi mata, har da buɗe mata motarta ta shiga ta tafi. Nur da zuciyarta take wani irin bugu, tuni ta buɗe murfin motarta ta fito ba tare da nufo wajen da Umar yake. Tamkar an jefo ta haka Umar ya ganta a gabansa. Kau da kai yayi yana ƙoƙarin barin wajen, don ko kaɗan ba ƙaunar hayaniya yake ba. Ita kuwa ya ga a nan tafi ƙwarewa. Da sauri ta kuma shan gabansa tana cewa, Malam, baka ganni ba ne? Na ga kana wani ɗauke kai. Umar ya tsaya ba tare da ya tanka mata ba. Ai kuwa hakan ba ƙaramin sake ƙona wa Nur yayi ba. Cikin ɗaga murya da tsiwa ta ce, saboda ni ba waccan karuwar taka bace wacce ta siya ma kaya don ta maida ka matsiyaci, talaka wanda ba shi da zuciya. Wani saukar mari ta ji wanda ya sa ta haɗiye maganar da ke cikin bakinta. Dafa kuncinta ta yi tana duban Umar wanda yake fitar da wani numfashi na ɓacin rai. Nuna ta yi da yatsa yana cewa, wallahi idan baki bar wajen nan ba, yanzu ke ma za a samar miki gadon kwanciya a cikin wannan asibitin.
Kuma ina so ki sani, shi talaka duk talaucinsa ba mara zuciya ba ne ba da zaki dinga taka shi yadda kike so. Yau ma na mare ki, ina so in kin tashi ki kira hukuma su kama ni, su kai ni wajen da in sun kulle ni har a tashi duniya kar su fito da ni. Yana gama magana ya sunkuya ya ɗauki ledojin kayansa ya shige ya bar ta tsaye a wajen tamkar an dasa ta. Nur hawaye ne kawai ke zuba ta idanunta. Ganin mutane suna ta kallon ta yasa ta yi saurin nufar motarta ta shiga tare da barin asibitin. Umar ransa a ɓace ya shiga ɗakin da innarsa take. Yana shiga ta shiga tambayarsa, "Lafiya babana? Me ya faru na ga ka dawo a wannan yanayin?" Umar gudun kar hankalin innar tasa ya tashi, yayi saurin ƙaƙalo murmushi yana cewa, "Wallahi wani mutumi na gani an kawo sa, shi ma sai wulaƙanci suke masa tamkar yadda suka yi mana farkon zuwan mu. A gaskiya inna zan nemi kuɗi ko don in taimaka wa Amira ta yi karatu sosai ta zama likita, in buɗe mata asibiti don taimakon marasa lafiya." Inna ta ce, "Allah sarki, tabbas talauci mugun abu ne, har asibitin gwamnatin shi ma ya zama sai kana da shi za a kula ka. Allah ya cika maka burinka na alkhairi babana." Umar ya amsa da amin tare da ijiye ledojin hannunsa yayi waje yana cewa inna yana zuwa. Samun kansa yayi da dawowa don ganin ko Nur tana nan har yanzu ko kuma ta tafi. Sai yanzu ya tuna ashe wannan motar da ta tsaya lokacin da suke tare da Hajiya Rahina Nur ce a cikinta. Nur kuwa da taimakon Allah ta ƙarasa gida. Sai dai ko murfin motar ta bata rufe ba. Haka ta shiga gida da gudu tana kuka. Husna da Hajiya suna kan dining suka ta da gudu ta nufi sama tana kuka. Dukansu bin ta da ido suka yi tare da mamaki da kuma jinjina abin da ya sa Nur ɗin kuka. Tana shiga cikin ɗakin ta faɗa gadonta rubda ciki, ko takalmi bata tsaya cirewa ba. Ita kwata-kwata bata ji zafin marin da yayi mata ba. Kamar yadda ta gansa da Hajiya Rahina a tsaye. Saurin miƙewa ta yi zaune, ta sa hannu ta shiga goge hawayen idanunta. Sannan ta sa wata siririyar dariya, cikin ɗaga murya ta shiga magana. "To me zai sa na dinga jin babu daɗi akan wannan talakan? Me yake da shi da ya isa in kalle sa ma, bare kuma har na dinga jin haushi in na ga ana kula shi?" Miƙewa ta yi tamkar wata zararriya, ta leƙa wajen window da ta saba hango Umar. Zubawa daidai wajen da yake tsayawa wankin motoci idanuwa ta yi, tamkar shi take gani. Ta fi minti 10 a tsaye, sannan ta koma kan gado ta kwanta. Hawaye na zubowa akan kuncinta. Umar ganin babu motar harabar ya san ta tafi. Tsayawa yayi jikin wata bishiya ya shiga tunani. To me yasa yarinyar nan dan ta ganni da Hajiya Rahina na ga ta nuna damuwarta? Ba shi da amsar tambayarsa. Don haka kawai ya ja ya tsaya yana ta dogon tunani. Muryar Amira ya ji tana cewa, "Yaya Umar, ya na ganka a nan, ko innar bacci ta yi?" Bacci ta yi ne? Duban ta yayi yana murmushi. Sannan ya ce, "Barin ta na yi ta samu hutu saboda kin san in muna tare ba za ta yi bacci ba." Ansar kayan hannun Amira yayi suka jera har cikin ɗakin da innar take. Samun inna suka yi har ta yi bacci abinta. Zama suka yi da yake ɗakin ita kaɗai ce a kwance, shi yasa suke sake sosai. Ledar kayan da Hajiya Rahina ta bashi Amira ta ɗauka tana cewa, "Yaya Umar, wannan kayan waye haka?" Haka? Sai lokacin ya tuna da ledar ya ce, "Wannan Hajiyar ce ta zo ɗazu shine ta bani, kaya ne a ciki wai ni da ke da inna." Amira ta shiga murna tare da cewa, "Gaskiya wannan Hajiyar tana da kirki. Yaya, Allah ya saka mata da mafificin alkhairi." Buɗe ledojin ta shiga yi, kaya masu tsadar gaske, ita kala biyar, kusan dogayen riguna ne, sai kuma wasu riga da wando na Pakistan. Inna kuma atamfofi ne masu tsadar gaske kala uku. Sai kayan Umar wasu manyan yaduka ne da ƙananan kaya masu tsadar gaske. Sai kwalin waya iPhone 13 Pro sai sheƙi take yi. Umar zuba wa kayan idanuwa yayi, don sai ya ji tsoron yawan kayan. Ya za a ce daga haɗuwarsu mata ta shiga yi masa hidima haka, tamkar wacce suka shekara, shi ba wani aiki ya yi mata ba. Duba Amira ya yi sannan ya ce, "Ki maida kayan nan cikin leda ki ijiye duka, sai mun koma gida sai a san yadda za a yi da su." Amira ta amsa da to Ta maida su kamar yadda suke, sannan suka ci gaba da hirarsu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.